Ta jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Gobe idan da rai ake shirin gudanar da babban zaɓe a Najeriya. Mun zanta a yau da shugaban hukumar zaɓen INEC kan irin shirye-shiryen da suka yi. Yayin da aka cika shekara ɗaya da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine kuma, shugaba Zelensky ya yaba wa jajircewar da ƙasarsa ta yi. To bari mu soma shirin daga Najeriya, inda gobe idan Allah ya kai mu za a gudanar da babban zaɓe na shugaban ƙasa da majalisun dokokin tarayya. Manyan 'yan takara sun haɗa da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki da Atiku Abubakar na jam'iyyar adawa PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour. Mutane miliyan 87 ne ake sa ran za su hita don zaɓen wanda suke ganin zai iya magance ɗimbin matsalolin da suke fuskanta, irin su koma bayan tattalin arziki da rashin tsaro, sannan a baya-bayan nan ƙarancin sabbin kuɗaɗen da gwamnati ta bullo da su. To yayin da ake harama zaɓen na gobe, shugaban hukumar zaɓen INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya kira taron manema labarai ɗazu da yamma don yin bayani kan shirye-shiryen. Daga baya kuma ya zanta da abokiyar aikin Muraliya Zubairu. Ga yadda hirar ta kasance.
To, mu dai a matsayin hukumar zaɓe mun shirya tsaf mazaɓen gobe. Abubuwan da ya kamata kai jihohi, daga jihohi kuma a wuce rumfunan zaɓe, duk mun kai su jihohi, saboda zaɓen a jihohi za a yi kuma rumfunan zaɓe. Muna da rumfunan zaɓe kusan 177,000 a ƙasa, kuma mun shirya tsaf zaɓen. Mun tantance ma'aikatan zaɓe daga rumfunan zaɓe zuwa inda za a tattara sakamako zuwa inda za a bayyana sakamako. Sun hukumar zaɓe ta shirya tsaf.
To ko akwai wasu ƙalubalen da kuke ganin za a fuskanta, alal misali wajen shigo da sakamakon zaɓe zuwa cibiyar tattara sakamakon zaɓen?
A'a, ba mu zaton wannan da a samu wannan matsalar. Amma dai kamar a jihar Imo akwai matsalar da ta taso a ƙananan hukumomi guda uku, da Orlu da Orsu da Okigwe. Har samari masu hidima wa ƙasa wajen su 100 sun ce suna gani idan wannan rashin tsaro ya ci gaba, su ba za su shiga cikin wannan al'amari ba. Amma dai mun yi magana da su jami'an tsaro da babban shugaban 'yan sandan Najeriya da kuma jami'an tsaro na soji, sun tabbatar mana cewa za su tura jami'an tsaro da ya kamata zuwa waɗannan ƙananan hukumomi. So in Allah ya so muna gan za a yi zaɓen a can ma.
Amma kana ganin za a fitar da sakamakon zaɓe akan lokaci?
Eh, za a fitar da shi akan lokaci. Abinda muke ganin mafi ala ba a yi sauri a fitar da sakamako ba, amma a tantance a tabbatar da cewa sakamakon da aka fito da shi sakamako ne ingantacce. Amma muna iya ƙoƙarin mu tabbatar cewa ba a ɗauki lokaci ba wajen bayyana sakamakon zaɓen don kowa ma ya huta.
Mun gode sa.
Madalla.
To mun kuma zanta da wasu 'yan Najeriya kan fatansu game da zaɓen na gobe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah 'yan uwana 'yan Najeriya. Gobe insha Allahu 25 ga wata shine ranar general election, zaɓe na ƙasa. To a matsayina na 'yan Najeriya ni dai babu abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya sa mu yi zaɓe lafiya mu gama lafiya. Sannan 'yan uwa matasa da sauran jama'a, kowa ya zaɓi ra'ayin shi. Shine fatan mu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
To, salamu alaikum jama'a mutanen Najeriya. A matsayina na 'yan Najeriya yanzu kuma gashi gobe za a tsaya domin zaɓen shugabannin ƙasa da sauransu. To abin da nake so da shi shine mutane su ankare, su shiga taitayinsu, sannan kuma a yi zaɓe a cikin lumana. Wanda mutum yake so ya zaɓe shi ya tafiyarsa. Matashi ba ruwansa da kai kawo a ce za a yi faɗa ko za a hana masu zaɓe yin zaɓe. Wannan ba shine zaɓe ba. Shi zaɓe dama kamar yadda mutane suke faɗa cewa ka zaɓi ra'ayinka, to a tsaya a zaɓi ra'ayi ɗin.
A matsayina na ɗan Najeriya, wannan zaɓe da za a yi, Ubangiji Allah ya sa a yi zaɓen lafiya, Allah ya fidda kowa lafiya, kuma Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Da fatan dai ba za a yi wata hayaniya ba a tare da yadda garin yake ciki. Dama ba jin daɗi nake yi ba, kuma gashi wannan abu da yake ta faruwa a ciki muna gani da idanuwanmu abubuwan da suke ta faruwa a cikin gari, ana ta ƙone-ƙone, ana ta to Allah ya sa ba haka za a yi ba, a yi zaɓe lafiya a tashi lafiya.
Kowa ya koma gidansa lafiya. Ubangiji Allah ya bamu zaɓe na gari mai kyau.
Kuma Ubangiji Allah ka bamu shugabanni na gari za su mu ba na kuma muke son su sosai, mu kuma ba sa son mu ba.
To muna tunanin a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma muna fatan Allah ya zaɓa mana shugaba na gari. Yadda dimokuraɗiyyar nan ta zo lafiya, to muna so Allah ya sa mu wanye ta lafiya a tashi lafiya. Wanda Allah ya bashi kuma a karɓi sakamakon da Allah ya bada, ba tashin hankali.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanan akan zaben na Najeriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mahaukaciyar guguwar Freddy mai tahe da ruwa ta isa wani ƙaramin gari da ke gaɓar ruwan Mozambique. Ana jin cewa za a kwashe kwanaki da yawa ana ta ruwan saman kamar da bakin ƙwarya a lardunan kudancin ƙasar. Guguwar ta isa Mozambique ne bayan ta kaɗa a gaɓar gabashin Madagascar, inda mutane aƙalla bakwai suka hallaka. Hukumomi a yankin Borena na kudancin Ethiopia sun ce yunwa ta hallaka mutum aƙalla bakwai, ciki har da jariri mai wata 2. Ofishin kare aukuwar bala'i da samar da abinci a yankin ya ce fiye da mutum 800,000 na buƙatar taimakon abinci na gaggawa. Kafofin yada labaran Turkiyya sun ce 'yanci ranin Siriya 18,000 sun koma ƙasarsu tun bayan mummunar girgizar ƙasar da aka yi fiye da makonni 2 kenan. Galibin waɗanda suka koma gidan sun koma ne dindindin. Akwai 'yan gudun hijirar Siriya dai sama da miliyan 3.5 a Turkiyya. Shugaba Volodymyr Zelensky ya sha alwashin cewa Ukraine za ta yi iyakacin ƙoƙarinta don samun nasara a bana, yayin da aka cika shekara ɗaya da mamayar Rasha. Ya ce Ukraine ta birge ƙasashe da kuma haɗa kansu saboda jajircewarta, kuma ba za ta ja da baya ba har sai an hukunta waɗanda ya kira Rashawa masu kisan kai.
Za mu ga bayan duk wata barazana da barin wuta da ake mana da bama-bamai da makamai masu linzami da jiragen kamikaze mara matuƙa da rashin wuta da kuma sanyi. Mun fi ƙarfin dukkanin waɗannan abubuwan. Shekara ce da muka nuna ba za a iya nasara a kanmu ba. Kuma babban abin da aka gani daga ƙarshe shine ba a yi nasara a kanmu ba.
To ƙawayen Mr. Zelensky sun ƙara kawo masa goyon baya. Amurka ta sanar da sabbin matakai na sawa Rasha takunkumi waɗanda za su shahi ɗaiɗaikun jama'a da kuma ƙungiyoyi a Rashar da Turai da Asiya da kuma Gabas ta Tsakiya. Amurkar ta kuma yi alkawarin ba Ukraine wasu makaman da kuɗinsu ya kai dala biliyan 2. Poland kuma ta ce ta kai wa Ukraine ɗin tankunan yaƙin Leopard guda huɗu, kuma tana shirin aikawa da wasun cikin gaggawa. Albarkacin cika shekara ɗaya da ɓarkewar yaƙin, a gudanar da sabgogi a Ukraine ɗin da kuma a faɗin duniya. Jama'a sun tattaru a birane irin su London da New York da kuma Sydney. To sai dai gidan talabijin ɗin Rasha bai ce ƙala ba game da wannan ranar. To amma a jiya Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da wani ƙuduri mai yin Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ɗin. Ƙudurin ya nemi a kawo ƙarshen faɗan, sannan Rasha ta janye sojojinta. Ƙasashe 141 ne suka yi na'am da ƙudurin. Ƙasashe 32 kuma ba su kaɗa ƙuri'a ba. Sun haɗa da China da India da Iran da kuma Afirka ta Kudu. Ƙasashe bakwai da suka shure ƙudurin su ne Rasha da Belarus da Koriya ta Arewa da Eritrea, sannan da Mali, Nicaragua da kuma Siriya. To rikicin dai shine mafi muni da aka fuskanta a Turai tun yaƙin duniya na biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an hallaka kwararen hular Ukraine aƙalla 8,000, waɗanda suka bar muhallinsu sun zarta miliyan 13. A ɓangaren soja kuma ana jin Ukraine ta yi asarar dakaru 100,000 da aka kashe ko aka raunata. Lamarin ya yi muni a ɓangaren Rasha. Jami'an ƙasashen yamma sun yi amanna cewa sojojin Rasha da suka hallaka ko kuma suka samu rauni za su iya kai 200,000. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.